أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. إن هذا لهو البلاء المبين. وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في الآخرين. سلام على إبراهيم. كذلك نجزي المحسنين. إنه من عبادنا المؤمنين. وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين. وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda shi ya haɗa mu wannan rana ta Alhamis, wadda ita ce 20 daidai ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina 1438, wanda kuma ya dace da 15 ga watan 6 miladiya 2017. Wannan ayoyi da malam ya karanta mun soma bayani a kansu jiya, lokaci mana halin nasa. In ba a manta ba, muna cikin kissan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam na irin jarrabawa da Allah subhanahu wata'ala ya masa na bashi umarni cewa ya yanka ɗan da ya haifa, Annabi Ismail alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam. To mun tsaya a daidai inda Allah subhanahu wata'ala ke cewa inna hadha lahuwal bala'ul mubin. Tabbas wannan ita ce jarabawa mabayyaniya, ma'ana babu jarabawar da ta wuce a ce kana ƙaunar abu, kana son sa, kuma Allah ya baka shi a lokacin da kake tsananin son sa, kuma a baka umarni cewa ka rabu da shi, musamman abin da ya shafi ɗa, wanda a yi maka alfarman waɗansu abubuwa na rayuwa amma ban da shi. A yi maka alfarmar gida ka zauna, a yi maka alfarmar abin hawa na wani lokaci kuma a baka kyauta, amma ba wanda zai yi maka alfarmar ɗa. In ma ya baka shi, to dabara ce ta cewa ka ciyar masa da ɗansa gaba ya girma, in ya so daga nan ya gane gidan babansa. To saboda haka Allah subhanahu wata'ala yake ta wa fadainahu bi dhibhin azim, sai muka fanshe shi da wani abin yanka wanda yake mai girma. A nan malaman tafsiri suka ce an ambace shi da cewa azim ta fuskoki da dama. Fuska ta farko, Allah da kansa ya ba da wannan abin yankan a kawo shi. Kenan ashe duk abin da Allah da kansa ya zaɓo ya bayar, wannan abin babba ne kuma dole a yi daina da matsayi da daraja. Sannan wasu suka ce ƙarin ma'ana, shi wanda aka fansa da wannan abin yankan, Annabi Ismail alaihi salatu wassalam, wanda idan muka duba jaruntakar da ya nuna a matsayinsa na matashi ɗan shekara 10 kaɗan, 12 zuwa 13, kuma ya gamsu da umarnin Allah subhanahu wata'ala, ya ce a zarta da umarnin Allah a kansa, kuma umarnin nan na a sa wuƙa a yanke maƙogaransa. To abin da aka bayar domin fansansa, wannan ba ƙaramin abu ba ne a wajen Allah subhanahu wata'ala. Wasu suka ce ƙarin ma da aka ce masa azim, Saboda ya kasance cewa wata ibada ce da Allah ya shar'anta tun daga wannan lokaci ila yawmil qiyama. Domin wannan umarni na yanka da aka bayar, aka fanshe shi da rago aka yanka, malaman tafsiri suna cewa an yi wannan yanka ne yawman nahar, ranan babbar sallah. To daga nan kuma aka shar'anta layya ila yawmil qiyama. To saboda haka aka ambace shi bi dhibhin azim, da abin yanka wanda yake mai girma. Kai wasu ma suke cewa azimun fi jismihi, shi kankin kansa ragon babba ne. Sun tattauna shin wannan rago ina ya samo asali. Ina jin kila mai tafsiri zai ambata kamar da sauran masu tafsiri suka ambata, suna cewa shine asalin ragon da Habila ya bayar, idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Ayan Annabi Adam alaihi salam, idan ba manta ba mun karanta a cikin Suratul Ma'ida, a lokacin da wato ainihin suka gabatar da abin gabatarwa, shi Habila, in sunan ya inganta kamar yadda yake a cikin Isra'iliyat, duk da wasu malamai suna cewa babu wani asar da ya inganta, to amma dai wannan shine abin da zaka samu a cikin littattafan tafsiri cewa sunansa Habil. To in ya tabbata hakan ne sunan nasa, sai suka ce sai ya duba abin da ya fi ƙauna a cikin abin da ya mallaka, sai ya ɗauko ragonsa wanda shi ya fi so. Shi kuma wancan ɗan uwan nasa wanda aka yi masa suna Ƙabil, ya duba koma da bayan abin da ya mallaka. Sun ce shi Habil ma'abucin kiwo ne, shi kuma Ƙabil ma'abucin noma. Shi a matsayinsa na ma'abucin kiwo ya duba dabba mafi daraja a cikin dabbobinsa ya zabo, saboda an ce za a nemi kusaci zuwa ga Allah da ita. Shi kuma wancan wanda Allah bai masa rabo ba, ya zaɓo koma da baya a cikin kayan nomansa, shi kuma ainihin ya gabatar. To wasu malamai suka ce wannan ainihin shi ne. Akwai abubuwa masu faɗi da malamai suka ambata wanda ba masu mu cika lokacinmu da ambatansa, na cewa wannan rago ya shekara kaza aljanna bayan an yanke shi an rataye kansa a Ka'aba, wanda ya ɗauki shekaru kaza. Wannan duk ba shi ne abin da zan bata lokaci da ambatansa ba saboda rashin ingancinsa. Allah dai da kansa ya ambace shi bi dhibhin azim, wato mun fanshe shi da wani abun yanka wanda yake mai girma, mai girma a wajen Allah da daraja. Yace wa tarakna alaihi fil akhirin, sannan kuma mun bar masa kyakkyawan ambato da kyakkyawan yabo a wajen mutanen ƙarshe. Ko da yaushe zaka karanta Alƙur'ani sai ka ji kisan Isma'il, wadhkur fil kitabi Isma'il innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Malamai suka ce wannan title da Allah ya bashi, ya ce sadiqal wa'di, saboda lokacin da ya ce wa babansa if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin, yayi alƙawari kuma ya cika. To Allah da kansa ya jinjina masa ya ce innahu kana sadiqal wa'di, ya kasance magaskacin alƙawari. To kullum sai an yi yabo a gare shi, sai an karanta kalmomi da suke nuna daraja da matsayi a wajensa. Bal malamai suka ce saboda wannan abu da ya yi, Allah ya yi masa kyautar annabin ƙarshe ya zamo a cikin zurriyarsa, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin zurriya ta Annabi Isma'il alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam. Allah subhanahu wataala ke cewa salamun ala Ibrahim, aminci ya tabbata akan Annabi Ibrahim. Wannan ba ƙaramar kalma ba ce. Allah da kansa ya ce salamun ala Ibrahim. Kai ko ni yanzu da wani babban malami ko wani babban mutum ya ce jinjina ga wane, ina gaisuwa ga wane, ai za ka ji duk garin waye kai ka. To ballantana a ce Allah da kansa ya ce salamun ala Ibrahim, jinjinar Allah da amincin Allah da gaisuwoyinsa sun tabbata akan Annabi Ibrahim. To amma kai da ganga ka waiwaya za ka ce e ya cancanci wannan jinjina, saboda jaraba wadda ya ci wanda zai ci ta ba su da yawa, a ba shi irin wannan umarni kuma ba tare da inda inda bai je ya zartar da shi. Ya ce kazalika najzil muhsinin, kaman haka muke saka wa masu kyautatawa. Ma'ana irin wannan daraja da matsayi da ainihin ‘ya'ya wanda muka bashi annabawa duk suka zamo cikin zurriyarsa, duk wani annabi bayan Annabi Ibrahim to a cikin zurriyarsa Allah subhanahu wata'ala ya samar da shi. To saboda haka ashe kenan Allah ya masa kyakkyawan sakamako. Yace innahu min ibadina almu'minin, kuma tabbas yana daga cikin bayinmu waɗanda suke muminai.
Wannan dai kamar yadda ya gabata domin a sake jinjina daraja ta imani, cewa da imani Allah ke kai bayinsa babban matsayi. Yace wa basharnahu bi ishaqa nabiyyan min as-salihin, kuma sai muka yi masa bishara da Annabi Ishaq, shi ma annabi ne daga cikin nagartattun bayi. A wannan gabar zaka ga akwai doguwar tattaunawa. Shin wane ne Allah subhanahu wata'ala ya fansa da abin yanka? Wasu suke cewa Annabi Ismail ne, wasu suka ce Annabi Ishaqa ne. To magana mafi inganci shine Annabi Ismail, saboda siyakin wannan sura kawai ya nuna wannan. Al-Imam al-Hafiz Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala a cikin Zadul Ma'ad ya kawo fuskoki rututu na tarjihin cewa Annabi Ismail ake nufi. Ya ma ƙara da cewa abin da su Kiristoci suka rubuta a cikin littattafansu cewa Allah ya fanshi ko kuma Allah ya ba da umarni Annabi Ibrahim ya yanka ɗansa ɗaya-ɗaya, sai suka ƙara da cewa Ishaq. Ya ce to wannan dassi ne, cushe ne, wannan kalmar bata inganta cewa Ishaq ba. Su sun cusa sunan Ishaq domin kishin a ce wanda ya samu wannan jinjinoni da wannan lambobin yabo a wajen Allah a ce Annabi Ishaq ne. To ai sai mu ce shi ma ba baya ba. Ishaq alaihi salam shine Abul anbiya, shine dukkan, kamar yadda Allah ke cewa waj'alna fi dhurriyyatihi an-nubuwata wal kitab, mun sanya annabta a cikin tsatsan Annabi Ishaq wanda shine baban Annabi Yaqub, Yaqub alaihi salam kuma shine Abul anbiya'i ba'dahu. To saboda haka kenan abu mafi inganci shine Annabi Isma'il. Shine Ibn Ashur a cikin tafsirinsa At-Tahrir wa Tanwir ya kawo fuskoki, ina jin za su kai 10 ko 20, hujjoji, hujja na bin hujja, abin da yake tabbatar da cewa Ismail alaihi salam shine ake nufi da azzabih, ba wai ainihin Annabi Ishaq ba. Kuma idan muka duba bisharan, wato ainihin guda biyu ce. Bisharar farko wadda aka yi ma Annabi Ismail, Annabi Ibrahim, shine dan da za a bashi Annabi Ismail. Wannan shine bisharar farko. Kuma mala'iku da suka yi masa bishara ta biyu wadda muke kai, wannan kun ga lokacin da ake wannan bisharan ma, to ita na nasara tana nan, kamar yadda Allah ke faɗa, qalat ya wailata a'alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha inna hadha la shay'un ajib. A wata ayar, wa imra'atuhu qa'imatun fa dhahikat fabasharnaha bi Ishaq. A wata ayar, fasakkat wajhaha wa qalat ajuzun aqim. Ma'ana kaman dai ta Hausawa a ce ma ai tsohuwa ga haƙori, kaga za ta yi dariya ta ce ina ma zai yiwu. To shi take cewa ajuzun aqim, yanzu ita ga ta tsohuwa kuma kafin ma tsufan bakarariya, ya za a yi ta haihu? Ko da babu tsufa ita bakarariya ce. To suka ce kadhalika qala rabbuk, haka ubangijinki ya faɗa, innahu huwal hakimul alim, kuma Allah mai hukunci ne kuma gwani a cikin hukuncinsa. Saboda haka dai mala'ikun da suka zo suka yi wannan bishara ta biyu wadda muke a kai yanzu, bishara ce da Annabi Ishaq, ba wai ainihin Annabi Ismail ba. To saboda haka Allah ke cewa sai muka yi masa bishara da Annabi Ishaq nabiyyan min salihin, kuma shi ma annabi ne daga cikin nagartattun bayi. Sai ya ce wa barakna alaihi wa ala Ishaq. Allah ke cewa sai muka yi albarka gare shi, ga shiwa Annabi Ibrahim, domin shine aqrabul mazkur. Sannan wa ala Ishaq, kuma muka yi albarka ga Annabi Ishaq. Wa min dhurriyyatihima, kuma akwai daga cikin zurriyarsu muhsinun, mai kyautatawa, wa zalimun li nafsihi mubin, da kuma mai zalunta kansa mabayyanin zalunci. Malamai suka ce wannan gaba tana nuna mana cewa nagarta da kuma kishiyan nagarta ba su da alaƙa da asalin gida ko kuma wata jijiya ta gado. Nan Allah subhanahu wata'ala ya yi wannan dajiya domin mu fahimci cewa nagartar iyaye ba ta lizimta nagartar ‘ya'ya. Kaga Allah ya ce wa barakna alaihi wa ala Ishaq. Allah ya yi albarka ga Annabi Ibrahim, ya yi albarka ga Annabi Ishaqa. Almutabadir ila zihin, mutum ya ce to tunda Allah ya yi masu albarka dole ‘ya'yansu da jikokinsu su kasance mutanen kirki. Ba haka sha'anin Allah subhanahu wata'ala yake ba. Allah shine yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy. Tarihi ya nuna bayin Allah na ƙwarai an jarrabe su da kangararrun ‘ya'ya kamar ɗan Annabi Nuhu.
Ku duba Annabi Nuhu, annabin Allah, ɗaya daga cikin ulul azmi minar rusul, amma yana cewa ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin. Yana cewa sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma. Yana ce masa la asima al-yawma min amri Allah illa man rahim, fahala bainahum al-mawju fa kana min al-mughraqin. Saboda haka kawai wahala bainahum al-mawju, ana tattaunawa kawai shikenan sai igiyar ruwa ta shiga tsakanin su, sai aka lumar da shi. To kaga inda zaka ce nagartar uba tana lizimta nagartar ɗa, babu hula tsakanin wancan ɗa'in sunan ya inganta Kan'ana kamar yadda malaman tafsiri suke ambatawa, to babu hula tsakaninsa da Annabi Nuhu, ma'ana ɗansa ne na kai tsaye ba jika ba, amma nagartar babansa bata sa shi ya samu nagarta ba. Kuma a daidai lokacin lalacewar uba ba ta sawa a ce ‘ya'ya sun lalace. Ku duba Abu Jahal wanda shine fir'aunu hadhihi al-umma, amma ɗansa wato ainihin Ikrima ibn Abi Jahal. Abu Jahal la'ananne ne, yana wutar jahannama a yanzu da muke magana. To amma ɗansa Ikrima babban sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka duba Asibin Wa'il, ɗaya daga cikin kangararrun mushrikan Qurayshawa, amma ɗansa Amr bin al-As babban sahabi, kuma jikansa Abdullahi bin Amr bin al-As shi ma daga cikin manyan sahabbai. Domin Allah subhanahu wataala nuna mana shine fa'alul lima yurid. Allah shine yake aikata abin da ya so. Akan wannan kada ka rudu cewa aini dan babban mutum ne, ne dan gidan limami ne, ne dan gidan Alaramma ne, ne dan gidan shehi ne, ne dan gidan ya sayyidi ne, dan gidan anakallahu, dan gidan mai tamanin. Duk wannan kada ya ruɗe ka. Ba yadda za ka zamo wai dan kana ɗan gidan wane ka zan mutumin kirki, sai ka kama hanyar kirkin kai da kanka. Shi yasa Allah ya nuna mana kuma sai ya ce wa min dhurriyyati ma, sai aka ce muhsinun, sai aka ce wa zalimun li nafsihi mubin. Shi yasa a cikin surar Baqara da Allah subhanahu wata'ala yake cewa inni ja'iluka lin-nasi imama, qala wa min dhurriyyati, qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Allah sai yake cewa alƙawari na nagarta ko na shugabancin addini, to Allah ba zai bayar da shi ga waɗanda suke azzalumai ba. To saboda haka wannan ya nuna cewa wajibi ne kowa shiga taitayinsa. A wannan gabar za ka gane wautar waɗansu mutane a wannan zamanin namu na yanzu. Akwai wanda za ka samu cewa iyayensu sun yi fice da sunan nagarta, amma wasu sai a samu ma mashaya ne, wasu a samu ma sallar jam'i bata dame su ba, kai wasu sallan ma akan lokaci ko su kaɗai bata dame su ba. Amma duk da haka ana masu jinjina, ana kamba masu, ana sauraron abin da suke faɗa ko na daidai ko ban daidai ba. Kawai ana ganin da an gansu shikenan magana ta riga ta ƙare, matsaloli sun ƙare. Wallahi akwai su har yau har gobe irin waɗannan wanda kai da kanka in kai ɗalibin ilimi ne ma ka karanta rayuwar iyayen za ka san akwai alamar tambaya. Eh, akwai alamar tambaya, iya nan za mu tsaya. To amma duk da haka za ka samu cewa wa'yansu 'ya'yan nasu wallahi yadda ka san wa'yansu ƙwarya-ƙwaryen annabawa a halin yanzu haka ake kallon su. Kawai ana ganin da ka gan shi kawai shi kenan kai kakanka ta yake saƙa. To wannan ba abin da addinin musulunci ya zo mana da shi ba ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama dan ya yanke wannan tun a rayuwarsa, duk da yana cewa Fatimatu bad'atun minni yu'dhini ma yu'dhiha, yake ta Fatima wata tsoka ce daga jikina, duk abin da yake cutar da ita yana cutar da ni. Amma wani hadisi yake cewa salini ma shi'iti min mali fa inni la ughni anki min Allah shay'an. Ki tambaye ni abin da kike so na abin da Allah ya mallaka mun, amma idan baki bi Allah ba, ba zan ije maki komai a wajen Allah subhanahu wata'ala ba. To saboda haka kenan in har ya zamo dan annabi nagartar babansa bata nasu zuwa gare shi ba a lokacin shi da bai zaɓi kirkin ba, to min babi aula wani mutum na baya-baya in ma nagartaccen ne, so sai lokacin da ɗan nasa ya yi nagarta sannan ya zama mutumin kirki. A wannan gabar za ka ga mutanen da ake musu laƙabi da cewa sharifai, wallahi wani za ka samu cewa tantiri ne, kuma da za ka bi sassalar da wahala wato ainihin ta tsallake Nijar ko Senegal ko Morocco ko abin da ya kama da haka, da wahala sassala ta tsallake nan, amma shi kawai ai shi sharifi ne, sharifi ne ko kaki ko kaso, sai zo ce a bashi na kakansa. To ai kakanka baya cin sadaka, Kakanka shi fi kowa kyamar sadaka, kai dan me zaka zo ka ce a baka na kakanka? Kuma shi kakanka shine zababben Allah, kuma bin sa ga Allah ya bashi matsayi. Duk da matsayin manzo alaihi salatu wasalam, yana ibadar da in yayi qiyamul laili hatta ta tafattara qadamahu, kafafuwan sama ainihin sai sun kumbar alaihi salatu wasalam, musamman irin cikin wannan wata da muke ciki. Duk da abubuwa da Allah ya bashi na darajojin da babu irinsu da Allah ya ma dan adam a ban kasa, amma bai ce ai wannan sun ishe shi ba. To sai a samu wani yana ainihin shashanci, yana shakiyanci. Shi sa wani babban mutum da ba sai na ambaci sunansa ba, wani bako ya zo masa da irin koren mayafin nan, kasan da kaga wannan koren mayafi dole ka yi jinjina. Ya tambaye shi, ya sunanka? Ya ce ai sunana Sharu. Ya ce a'a, ba sana'a ka nake tambaya ba, sunanka nake tambaya. To ai ya san cewa suna ne na wanki na zuwa ainihin aje a nemi abinci. To saboda haka gaskiya bai kamata mutum ya rudu da matsayin gida ba, kuma a daidai lokacin baya halatta a musulunci a wulaƙanta mutum saboda ci bayan gidansu. Akwai wanda la sama Allah za ka samu cewa babansa bai da kyakkyawar rekod a rayuwa, ko kakansa kila a ce wani ɗan kama ne, ko a ce ainihin wani shashasha ne, wani ɓarawo ne, wani kaza. Shi kuma sai ya zo Allah ya kintsa kayansa, ya zamo mutumin kirki, ya zamo mutum mai addini, wani ma ya zamo mahaddacin alkur'ani, wani malami na fatawa. To amma sai ka ji saboda shakiyancin zamani in ya zo ya fara abu a ce a koyaushe suka daina ainihin kiɗan kalangun, shi ma yanzu har ya zamo malami, a koyaushe suka daina satar, har ya zo shi kaji malami ne. To wannan haramun ne, haramun ne, haramun ne a addinin musulunci. Ci bayan iyaye ba zai nasu zuwa ga 'ya'ya ba. In akwai wanda ma za a ga beke, to sai a ce a ga beken uban da ɗansa bai gyaru ba, tun da an san tarbiyyar ɗa a hannun uba take, amma an san tarbiyyar uba ba a hannun ɗa take ba. To amma duk da haka ba za a zargi iyaye ba, saboda hadisi yana cewa al'adabu as-salahu min Allah wal adabu min al-walidaini. Nagarta Allah shi yake ba da kyautarta, amma ko ya ladabi na iyaye ne. Zaka samu wani uban yayi iyayensa nasiha ta safe daban, nasiha ta rana daban, nasiha dare daban, ba abin da ba zai faɗa ba, amma kuma sai ga ɗan nan kawai ya fi tsare kafafuwansa, ya zamo ainihin gagararre, ya zamo shaki, ya zamo ɗan duniya. To kaga a fage na adalci wannan uban ba za a zarge shi ba, an san ya yi iya abin da zai yi, to amma shiriyar ba a hannunsa take ba, a hannun Allah subhanahu wata'ala take. To shi yasa Allah subhanahu wata'ala ke cewa wa min dhurriyyatihima, kuma akwai daga cikin dhurriyyarsu muhsinun, wanda yake mai kyautatawa, wa zalimun li nafsihi mubin, da kuma wanda yake mai zaluncin kansa, zalunci wanda yake mabayyani. Anan mai tafsiri yake ta falamma aslama ay khada'a wa anqada li amri Allah ta'ala, yayin da suka rusuna kuma suka jawu ga umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana shi Annabi Ibrahim da annabi Ismail alaihi masallatu wassalam, wa tallahu lil jabin, kuma ya kwantar da shi a gefen goshinsa, shine sara'ahu alaihi, ya kwantar da shi akan gefen fuskarsa. Sai ya ce wa likulli insanin jabinani, kowanne ɗan adam yana da ainihin jabin guda biyu, bainahumal jabha, tsakanin su goshi yake, ma'ana wannan kasusuwa guda biyu na sama da kunnuwa geffa biyu su ne ainihin suka haɗu tsakiya suka zamo goshi. Wa kana zalika fi Minan, ya ce wannan al'amari ya kasance a Mina. Wa amarra sikina, kuma ya shuɗar da wuƙa ala halqihi akan makogaran annabi Ismail, falam ta'amal shay'an, wannan wuƙar bata aiwatar da komai ba, bimani'in min al-qudratil ilahiyya, saboda wani abu mai hanawa daga ƙudurar Allah subhanahu wata'ala. Shi ma wannan zaga akwai maganganu na malamai, wasu ce an sanya wani farin ƙarfe ainihin akan wuyansa, ya gagara ya gagara har so biyu so uku, ya ga cewa bata fasa ba, wasu ce kaza, wasu ce kaza. To wannan dai duk ba shine muhimmi ba, abin da Allah yake so mu sani, wa fadainahu bi dhibhin azim, Allah ya kawar da wannan yanka da kan Annabi Isma'il zuwa ga wancan abin yanka da Allah ya fanshe shi da shi. Yake cewa wa nadainahu, sai muka kiraye shi an ya Ibrahim, cewa ya kai Ibrahim, qad saddaqata ru'ya, lallai ka gaskata mafarki, bima ataita bihi, da abin da ka zo da shi, ma'ana da abin da ka aikata kenan, mimma amkanaka min amri dhabhi, abin da ya yiwu ka iya aikatawa na al'amarin yanka, ai yakfi kadhalika, wannan din ya ishe ka.
Ma'ana cewa saddaqtar ru'ya, duk da cewa shi abin da ya gani yankan, kamar yadda muka ambata a jiya, malaman tafsiri da suke cewa inni ara fil manami anni azbahuka, shin ya ga aikin yankan ne gashi ya dora wukar yana yankawa, ko kuma umarni aka ce je ka yanka ɗanka? To duk dai kowanne biyun yankan yake nufi. To amma yanzu gashi yankan ba a kai ga yinsa ba, amma an ce saddaqatar ru'ya, domin wannan abin da ya shine iya abin da zai iya. Ya kwantar da shi, idan ya tabbata ya ɗora wukar to ya ɗora wukar, in ya tabbata ma ya goga ta ya goga ta, wannan shine iya abin da zai iya yi. To amma Allah subhanahu wataala bai zartar da wannan ba, kenan ya cika umarnin da aka riga aka bashi. Shine yake cewa wa jumlatu nadainahu, wannan jumla da aka ce nadainahu wa nadainahu, sai ke cewa jawabu lamma, jawabi ne na lamma bi ziyadatil wawi, amma ta hanyar ƙara wau. Kenan takadirin falamma aslama nadainahu, falamma aslama nadainahu, kenan wannan nadainahu sai ta zamo ita ce ainihin jawabi na wancan lamma din. Duk da wa'insu suna ganin cewa wa tallahu din ma shine jawabi, kenan falamma aslama tallahu liljabin, wato kenan an kawo wawun ya zamo an shigar da shi a cikin jawabin lamba, wanda ba shi da yawa ainihin a cikin larabci. Kaman falamma ajma'u an yaj'al, falamma dhahabu bihi wa ajma'u an yaj'alu fi ghayabatil jubbi wa auhayna. Kenan auhayna shine jawabi na falamma, kenan falamma dhahabu bihi auhayna ilayhi, amma sai a kawo wawun, kuga a nan ma an ƙara wawun a cikin jawabin lamma. To saboda haka sai shine yake cewa inna kadhalika, ai mu ɗin nan kamar haka ne, shine kama jazainaka, kamar yadda muka saka maka, to kamar haka ne najzil muhsinin, muke saka wa masu kyautatawa li anfusihim, ga kawunan su, bimtithalil amri, ta hanyar aikata umarni, bi ifraji shiddati anhum, kenan muna saka masu ta hanyar yaye wata damuwa da kunci tattare da su. Ashe kenan wannan damuwar da Allah subhanahu wataala ya yaye masa ita kanta ba ƙaramin sakamako ba ne, domin gashi akalla zaka ce riba biyu, ya bi umarnin Allah ya samu daraja, kuma ɗansa gashi nan a raye. To ashe wannan ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Sai ke cewa inna hadha, tabbas wannan wato kenan azzabah, wannan yanka al-ma'mur bihi wanda aka yi umarni da shi, kenan inna hadha adh-dhabh al-ma'mur bihi, wannan yanka da aka yi umarni da shi, lahuwal bala'ul mubin, tabbas shine jarabawa wanda take mabayyaniya. Ay lihtibari zahir, wannan ba'un ne ba al-ikhtiyar ba, ku dunkule shi sai ya zamo ba'un ba ya'un ba. Ay lihtibari zahir shine ainihin jarrabawa bayyananniya. Sai ya ce wa fadainahu, sai muka fanshe shi. Ayil ma'amur bi dhabhihi, shine wato shi wanda aka yi umarni din da a yanka shi, wa huwa Isma'il, shine annabi Isma'il, kama ta kaddama, kamar yadda ya gabata. To sai muka fanshe shi bi dhibhin azim, da wani abin yanka wanda yake mai girma, shine ce bi kabshin min aljanna, da wani rago daga aljanna. Sai ce wa huwa allazi qarrabahu Habil, shine wanda Habila ya gabatar. Ja'a bihi Jibril alaihi salam, malaika Jibrilu amincin Allah ya tabbata a gare shi shine ya zo da shi. Fadhabahu sayyid Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ya yanka shi mukabbiran, yana mai kabbara. Wa wasafahu bil azama, ko kuma wa wasfuhu bil azama, sifanta shi da akai aka ce yana da girma, li'annahu aslu adahi wal hadaya, domin shine asalin layyoyi da kuma wato ainihin hadayoyi da ake yi. Wa annahu rabata bayna ta'ataini, kuma shi wannan rago ya hada tsakanin biyayya ga Allah guda biyu, shine ta'ati Habil wa ta'ati Ibrahim, da'an Habil da kuma da'an Annabi Ibrahim, ma'a ibnihi Sabir, tare da wannan ɗanasa mai haƙuri. Faqubila marrataini, sai aka karɓi wannan rago har sau biyu. Sai ce wa tarakna, shine abqaina alaihi fil akhirin, mun wanzar tattare da shi a cikin na ƙarshe, sana'an hasanan, kyakkyawan yabo. Yace salamun minna ala Ibrahim, aminci daga gare mu ya tabbata akan Annabi Ibrahim.
Kadhalika ai kama jazainahu, kaman yadda muka saka masa, to kaman haka ne najzil muhsinin, muke saka wa masu kyautatawa li anfusihim, ga kawunansu. Yace innahu min ibadina almu'minin, tabbas shi yana daga cikin bayin mu mu'minai. Dan Allah ya nuna mana kenan ba shi kadai ba ne ba, wato ɗaya ɗaya a cikin bayinsa mu'minai, shi ɗaya daga cikin su ne. Yace wa basharnahu bi ishaqa, sai muka yi masa bishara da Annabi Ishaq. Mai tafsiri ya ce ustudilla bidhalik, an kafa hujja da wannan ala anna dhabiha ghayruhu, cewa wanda aka yi umarnin a yanka ɗin nan to wani Ishaqa ne. Wal mubashshiruna huna al mala'ika, masu yin bisharan a nan mala'iku ne, allazina ja'uhu, wanda suka zo wa Annabi Ibrahim ala sifati dhuyub, a bisa siga ta baki, fi tariqihim ila qura qaumi Lut, a hanyar su ta zuwa birnin mutanen Annabi Lut. To sai muka yi masa bishara da Annabi Ishaqa nabiyan, a matsayin annabi. Mai tafsiri ya ce halin muƙaddara, wannan hali ne abin ƙaddarawa. Me yasa aka ce abin ƙaddarawa? Ai yujadu muqaddaran nubuwatuhu, wato zai samu abin ƙaddara annabtarsa, li'annahu waqtal bishara lam yakun Ishaqa nabiyyan, domin yadda lamari yake a lokacin da ake wannan bishara shi Annabi Ishaq bai kasance annabi ba, illa ba'da bulughihil waqta, sai lokacin da ya kai wannan lokaci. Ma'ana lokacin da ke tawo basharnahu bi Ishaqa, sai muka yi masa bishara da Ishaqa nabiyyan min salihin. Kun ga a lokacin ma ko cikin ba a samu ba. Shi yasa wasu malaman ma suke ganin Annabi Ishaqa ma Allah da kansa ya rada masa suna, kamar yadda ya rada wa Annabi Yahaya, ya Zakariya inna nubashshiruka bi ghulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiyya. To wasu sai suka ce tunda Allah ya ce wa basharnahu bi Ishaqa nabiyyan min salihin, to suna ganin ma kamar Allah da kansa ne ya rada masa suna. Duk da wasu suna gani a'a, yanzu wannan labari ne Allah ke badawa na bishara, ba lalle ba ne ba lokacin bisharan a ce an ambata suna, kawai zai yi wucewa an maka bisharan wani ɗa namiji, shi kuma daga baya ya saka masa sunan. Allah dai shi ne mafi sani. Saboda haka mina salihin yana daga cikin bayi nagartattu. Sai ce wa barakna alaihi, kuma sai muka yi albarka a kansa, bi takthiri dhurriyyatihi, shine ta hanyar yawaita dhurriyyarsa. Sai ce wa damiru li Ibrahim, shi wannan lamiri yana komawa zuwa ga Annabi Ibrahim da aka ce wa barakna alaihi, wato mun yi albarka gare shi ta hanyar yawaita zurriyarsa. Wa ala Ishaq, kuma sai muka yi albarka ga Annabi Ishaq, shine a waladihi kenan, wa ala Ishaq waladihi, akan Ishaq wanda shine ɗansa, bi ja'alina akthar al-anbiya'i min naslihi, ta hanyar da muka sa mafi yawan annabawa suna daga cikin tsatson Annabi Ishaq. Domin idan muka duba shine baban Yusuf wa ikhwatuhu, ma'ana shine baban Annabi Yaqub, shi Annabi Ishaq shi ya haifi Annabi Yaqub, shi kuma Annabi Yaqub shine baban Annabi Yusufa da ainihin sauran ƴan uwansa, wanda duk annabawan da Allah ya yi na Banu Isra'il to daga cikin tsatson Annabi Ishaq ne. To shine sai yake cewa wa min dhurriyyatihima, kuma akwai daga cikin zurriyarsu muhsinun, mai kyautatawa, li nafsihi, ga kansa, bi ta'a, ta hanyar yi ma Allah subhanahu wata'ala biyayya, wa zalimun li nafsihi, sannan akwai mai zalunta ga kansa shine kafirun, akwai wanda yake kasancewa kafiri, mubinun, wanda yake mai bayyana wannan zalunci, shine ya ce bayyinun zulmuhu li nafsihi, bayyananne ne zaluntarsa ga kansa. Sai mai tafsiri ya ce fafihi, to a cikin wannan bayani da Allah yi, tambihun, akwai faɗakarwa, ala annan nasaba, cewa ita dangantaka, la ta'thira lahu fil hidayati wad dalal, ba ta da tasiri ta fuskan shiriya ko kuma ainihin bata. Ma'ana kamar yadda na faɗa, nasaba ba ta da wannan tasirin, wanda gaskiya ya kamata ‘yan uwa mai makan mu qiyamul laili a wannan gabar. Muna sakin harsunan mu, muna barin harsuna a irin wannan. Akwai wanda za ka je ya zo ƙabila bi akmaliha, ainihin ya baje ta. In wani yi abin da ba daidai ba sai ce, ah, yau in dai ɗan ƙabila kaza ne, me ba zai yi ba? Ko kuma ainihin in ɗan wani gida ne, an samu wa'yansu marasa mutunci a wannan gidan, kuma an samu masu mutunci, to idan da zai yi rashin mutunci sai ce, ah, yau ba ɗan gida kaza ba ne ba, ai bai ɗauka a ƙarba, ai a mama ya sha, ai a gidan ya gado. To.
Wannan haramun ne, haramun ne, haramun ne a cikin addinin musulunci. Ya kamata in za ka yi masa wannan, to in yi kirki shi ma ka ce ba tsinta a ƙasa ba, ya gado a gidansu, don baka isa ka ce ainihin gabaki ɗaya babu alkhairi ta tare da shi ko babu alkhairi a cikin gidansu ba. To saboda haka kenan mai tafsiri yake cewa ita nasaba, dangantaka, ba ta da tasiri ta fuskar shiriwa ko kuma bata. Yace wa inna zulma, kuma shi zalunci, fi aqabis salihi, a cikin 'ya'ya ko zurriyar ɗa, wato mutum nagartacce, la ya'udu alaihi bin naqisa, to ba zai koma zuwa gare shi da tawaya ba. Ma'ana a ce wannan mutumin kirki ne nagartacce, sai aka ce an samu wani zalunci ko dai ta fuskan 'ya'yansa ko jikokinsa, to wannan ba zai koma da ƙasƙanci ko tawaya zuwa ga shi wancan babban mutumin ba, ba zai koma zuwa ga wannan ba. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum, kowa da ainihin aikinsa. Saboda haka yake cewa wa amma salihiyya, amma ita nagarta, min al'aba'i, daga iyaye, awil abana'i, ko kuma daga yaya, fa innaha tazidu aljanibaini, to ita wannan tana daɗi, tana yin ƙari a ɓangarori biyu, idza kanat fihi ma, in ta kasance ta tare da su, wa zadat fi janibin wahidin, kuma sai ta daɗu a wani ɓangare ɗaya, alal akhari minhuma, akan ɓangaren ɗaya. Ma'ana iyaye na kirki, ‘ya'ya na kirki, to amma sai aka samu cewa nagartar ta iyaye ta ɗara ta ‘ya'ya, to a lahira wannan nagartar ta iyaye za ta yi tasiri a wajen samun matsayi ko ƙarin matsayi a wajen ‘ya'yan. Iyayen sun bi Allah, ‘ya'yan sun bi Allah, to amma nagartar iyayen ta ɗara ta ‘ya'yan, to wannan ‘ya'yan za su samu wata nagarta ɗori a kan tasu sakamakon daraja iyayensu a wajen Allah. Ko kuma a ce ‘ya'ya na kirki, iyaye na kirki, amma nagartar ‘ya'yan ta ɗara na iyayen, amma kowane yana tasa nagartar. To a lahira iyayen za su samu ƙarin wani tukwici na daraja sakamakon daraja ‘ya'yansu, duk da cewa kowanne ya yi, to amma nagartar ‘ya'yan a nan ta ɗara ta iyaye. Shine abin da mai tafsiri yake faɗa. Ya ce kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah yake cewa wallazina amanu, wanda ya zamo sun yi imani, wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin, sai zurriyarsu suka bi su da imani, alhaqana bihim dhurriyyatihim ko dhurriyyatahum, sai mu ruskan masu da wannan zurriya tasu, wa ma alatnahum min amalihim min shay, kuma ba mu rage musu komai a cikin ayyukansu ba. Malamai suka ce tafsirin wannan aya shine iyaye sun bi Allah, iyayensu sun yi nagarta, nagarta da gabansu, nagarta da matsayin da Allah ya ba su, iya abin da za su yi sun yi. To kuma Allah subhanahu wataala ya ba su ‘ya'ya, to amma dai nagartar ‘ya'yan ba ta kai ta iyayen ba. To kuma duk Allah ya kai su aljanna. To sakamakon wannan nagarta ta iyayen da ta zamo ta yi fice a wajen Allah, to Allah zai ɗaga likafar ‘ya'yan a aljanna, aljannar da asalin aikinsu bai bayu a kai su ba, to sai a ɗaga likafarsu. Ko kuma ‘ya'yan sun bi Allah sun yi nagarta, iyayen ma haka, to amma jajircewa ‘ya'yan da nagartarsu da duƙufa a wajen kiyaye dokokin Allah ta fuskan aikatawa ko bari ta ɗara na iyayen. To aljannar da Allah ya bai wa waɗannan ‘ya'ya, to Allah zai ɗago likafar iyayensu, domin iyaye ai su ne asali, su ne Allah ya samar da ‘ya'ya ta hanyar su. To Allah zai ɗaga likafar su a kai su aljannar da da ba su cancance ta ba in ba don nagarta mafi ƙololuwa ta ‘ya'yansu ba. Wannan shi ne abin da malamai suka ambata, Allah shi ne mafi sani. Sai Allah subhanahu wataala ya ce:
ولقد مننا على موسى وهارون ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم ونصرناهم فكانوا هم الغالبين وآتيناهما الكتاب المستبين وهديناهما الصراط المستقيم وتركنا عليهما في الآخرين.
سلام على موسى وهارون إنا كذلك نجزي المحسنين. إنهما من عبادنا المؤمنين.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya kammala ba mu kisan Annabi Ibrahim alaihi wa ala nabi na salatu wassalam tare da ‘ya'yansa biyu, Annabi Ismail da Annabi Ishaq alaihi salatu wassalam, to kuma Allah subhanahu wa ta'ala sai ya tsallaka zuwa ga kissar Annabi Musa alaihi salatu wassalam tare da ɗan uwansa Annabi Harun. Allah yake cewa wa laqad mananna ala Musa wa Harun, tabbas mun yi babbar kyauta ga Annabi Musa da Annabi Harun, wa najjaynahuma wa qaumahuma, kuma mun tseratar da su su da mutanensu, min al-karbil azim, daga babban bakin ciki, wa nasarnahum, kuma sai muka agaza masu, fakanu humul ghalibin, sai suka kasance su ɗin nan su ne masu rinjaye. Wa atainahum alkitabal mustabin, kuma muka ba su littafi wanda ya kai ƙarshe, ya kai matuƙa a wajen bayyana ko bayyana abubuwa. Wa hadainahum as-siratal mustaqim, kuma sai muka shiryar da su tafarki madaidaici. Wa tarakna alaihima fil akhirin, kuma sai muka bar masu kyakkyawan yabo a cikin majinkirta. Salamun ala Musa wa Harun, amincin Allah ya tabbata ga Annabi Musa da Annabi Harun. Inna kadhalika najzil muhsinin, mu ɗin nan kaman haka ne muke sakan kawa wanda suke masu kyautatawa. Innahuma min ibadina almu'minin, tabbas su biyu suna daga cikin bayinmu masu imani, suna daga cikin bayinmu wanda suke ainihin mu'minai. To wannan ayoyi kamar yadda muka gani, Allah subhanahu wata'ala ya koro bayanin wannan annabawa guda biyu wanda suke ainihin yan ciki ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, wa da ƙani, wanda suke ainihin annabawa, wanda ba ma safai kake samun irin wannan ba. Kaga Annabi Ismail da Annabi Ishaqa ‘ya'yan annabi ne, amma kowa mahaifiyarsa daban. To amma da Annabi Musa da Annabi Harun uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Annabi Haruna shine wan Annabi Musa, kusan shekara ɗaya ce ma a tsakaninsu. Allah ya ce wa laqad mananna ala Musa wa Harun, tabbas mun yi babbar kyauta ga Annabi Musa da Annabi Harun. Malamai suka ce idan ka ji an ce almannu shine kyautar da ba za ka iya godiya ba. Shi yasa Allah ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Allah subhanahu wataala yake cewa yayi gwaggwabar kyauta ga mu'minai. Anan ana nufin wanda suka musulunta a cikin Larabawa, musamman dangi na jini na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ya ce idh ba'atha fihim. To wannan baiwa da Allah ya masu, ya ce mananna, kaga Allah da kansa ya jinjina ta, ya ce babbar kyauta ce. Kun san mun faɗa cewa in kyauta ta yi kyauta sai dai ka ce ka tuba, ba za ka iya zuwa kai ta godiya ba. Akwai kyautar da idan aka yi maka sai dai ka fashe da kuka, amma zancen kana cewa na gode na gode, to wannan kam ba lalle ba ne ba ta kasance. To wace irin baiwa ce wannan Allah ya musu? Wasu suka ce wannan baiwar ita ce annabta, saboda babu wata baiwa da kyauta da Allah zai wa ɗan adam kaman annabta. To ya aka yi ta zamo alman, ta zamo babbar kyauta? Domin galibi idan aka ce annabta, kuma ma haka ne al-itlaq, ita annabta ba a tambaya. Duk wuridinka, duk ibadarka, duk abin da za ka yi nabin Allah, ba za ka iya zamowa annabi ba. Annabta tun ran gini ran zane, ƙurin ƙus sun waura takuri an gama ta. Sai dai ka zamo waliyin Allah idan kana bin Allah, amma maganan ka zamo annabi wannan kai ko sahabi an rufe. Wallahi ko sahabi ba za ka zama ba. Ah, to in ce ko sai ka rayu da manzo alaihi salatu wasalam sannan ka zama. Ai in ka gan shi kai imani shi za ka zama sahabi. To wannan ƙofar ma an riga an rufe ta, kai ko tabi'i ba za ka zama ba. In ce ko sai wanda ya ga sahabbai sannan za ka ce da shi arifin tabi'i. To ko tabi'u tabi'i ne ba za ka zama ba. Sai dai ka zamo mutumin kirki, waliyin Allah mai addini idan ka kama tafarkin wasa alaha sa'ayaha.
Kuma kai aikin da ake yi a zamo waliyan. Shi ma wallahi idan duk duniya ta naɗa ka, to wallahi in ba kai abin da za ka zamo ba sai dai ka ji ana yi, ka ji da kyau. Duk gida za a ce maka kai wali ne, wallahi sai ka bi Allah, allazina amanu wa kanu yattaqun. In ka cika wa'annan sharuɗan ko ba a ce ba ka zamo, Allah subhanahu wataala ya samu dace. To wasu suka ce annabta ake nufi a nan, saboda babu kyauta irin ta. Annabi Musa alaihi salam Allah ya bashi annabta ba dan ya roƙa ba, bai san ma za a bashi ba. Kuma shi ya roƙi a yi wa Annabi Haruna annabta. Shi yasa wasu malamai suka ce tun da ake yan uwantaka a duniya ba a taɓa yan uwantaka mai amfani ba irin yan uwantaka Annabi Musa da Annabi Harun. Domin shi da kansa yake cewa wa ashrikhu fi amri, ya Allah ka shigar da shi a cikin wannan al'amari na wani annabta, ma'ana shi ma ka bashi annabta. To kaga an bashi annabta shi ma bai san za a bashi ba. Malamai suka ce annabta ga Annabi Harun karramawa ce ga Annabi Musa, shi kuma wato ainihin falala ce gare shi, shi Annabi Harun. To wasu suka ce ainihin abin da ake nufi kenan. Wasu suka ce a'a, banda annabtar ma abubuwa da Allah ya yi ma Annabi Musa baya baya wanda ba za su iya lissafuwa ba. Idan muka duba suratu Taha ta jero mana abubuwa da ya roƙa, kuma babu abin da Allah bai masa ba. Yace rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri. Sai ya ce kai nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira. To duk wannan abubuwan da ya roƙa Allah sai ya ce qad utita su'laka ya Musa, duk abin da ka tambaya ga baki ɗaya an yi maka. Ba ma wannan ba, wala qad mananna alayka marratan ukhra, yo ai da ma kafin wannan karan ma mun yi maka wasu bayoyi ga sunan. Idh auhayna ila ummika ma yuha, Allah ya ta zane, ya ta zanen abubuwa. To wasu suka ce wannan shine ainihin mananna da Allah subhanahu wataala ya masa. Sannan banda wannan ga kuma tseratarwa da Allah ya yi masa daga sharrin Fir'auna shi da Annabi Musa. Babu baiwa da jin daɗi da Allah zai wa ɗan adam irin a ce ga wani ya sako ka a gaba yana cin mutuncinka kuma ta fuskan zalunci, ba don ka taka masa ba, ba don ka zubar masa ba, kuma Allah ya dammara shi gaban idanka. Allah subhanahu wataala yake cewa fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzuruna. Ka gani da idanka yafi a baka labari. A ce wanda yake maka rashin mutunci Allah ya ƙasa ƙasa da shi idanka yana kallo, babu abin da yafi wannan farin ciki. To a gabansa Allah ya fir'auna wannan ita ma ba karamar baiwa bace. Wasu suka ce to kawai za a haɗa a ce wannan almannu ɗin shine samar da alkhairai da kuma kariya daga abubuwan da ba a so. Saboda ka Allah samun Annabi Musa abubuwa da ya roƙa, sannan ya kare shi daga abubuwa kuma wanda ainihin yake tsoro. To wannan shine daga cikin abin da malamai suka ambata na wannan baiwa. Allah ya ce wa laqad mananna ala Musa wa Harun. Tabbas mun yi babbar kyauta, mun yi babbar baiwa ga Annabi Musa da kuma Annabi Harun. Sai ya ce wa najjaynahuma wa qaumahuma min al-karbil azim, kuma sai muka tseratar da su da mutanensu daga babban bakin ciki. Shi ma wannan malamai sun ce me ake nufi da babban bakin ciki? Wasu suke cewa wannan tseratarwa daga damƙar Fir'auna. Fir'auna ya haɗo rundunarsa kamar yadda muka karanta a cikin suratu Taha, suratu Shu'ara, wanda an yi tafsili a cikin wannan surori. Ga su suna ganin su gadan-gadan, har mutanen Annabi Musa suna cewa inna lamudrakun, wallahi mu ɗin nan ababan ruska ne, za a tarar da mu, za a takume mu. Yace kalla inna ma'i rabbi sayahdin, ya ce tabbas Ubangiji na yana tare da ni kuma zai shirye da ni ga hanyar tsira. Kun ga a nan Allah ya tseratar da su daga wannan bakin ciki. Sannan bakin ciki na biyu wanda yake kafin wannan, bautarwa da tursasa wadda Fir'auna ya ɗauka, musamman lokacin da 'yan dubansa suka faɗa masa cewa za a samu a cikin ƙasarka wanda zai zamo sababin tafiyar mulkinka. Kun sha ji abin da malamai suka faɗa a nan, ya tsara a dunga yanke duk wani ɗa namiji. Sannan Isra'ilawa kuma wanda suke su matasa ne ko tsofaffi su dinga aikin ƙarfi, duk wani aiki na gini, Na fasa dutse, na faskare, na ɗauko itace, duk wannan za ka samu mutanen Annabi Musa, Banu Isra'il, su ake kallafa mawa. Wallahi inda za ka je a yau a Misra, ka je a Haram, ma'ana pyramid ɗinsu, ka kalli wannan gine-gine wanda tarihi ya nuna cewa fara'ina su aka yi ma wannan gine-gine, sai ka rasa don Allah da wani akwatin bulo aka yi wannan bulan, kuma wani irin gashi aka yi ma wannan ƙasa, ba filista ba komai, amma ga ta nan shekaru dubunnai ba ta faɗi ba. Kuma me aka taka, wace na'ura aka samu wanda za ka ce babu irin crane ɗin nan na yanzu da ake wannan, babu shi a wannan lokaci, amma ya aka yi aka dinga hawar da wannan abubuwa, aka yi wannan gine-gine? Malamai suke cewa duk mafiya yawa su fara'ina na wannan lokaci, ko dai ka ce wanda idan lokacin mulkin su fara'ina ƙibɗawa, to wanda suke da sofanan nasaba ta Banu Isra'il su aka tilasta suka yi wannan aikin. Wasu ma kamar yadda suke faɗa a tarihi, duk wanda ya wannan aikin ma kashe shi ake, saboda kada ya zo ya faɗi irin akubar da aka yi masa. Allah kawai ya san suwa aka zalunta. To duk wannan aiki da Annabi Musa da Annabi Harun, Allah ya tsiratar da su daga wannan. Sannan yanka, kamar yadda malaman sira suke faɗa, da yake ta yanka duk shekara duk shekara, daga baya suka ce to ai za a yanke mazajen, tsofaffi kuma suna ƙare ƙarfinsu yana ƙarewa, suna mutuwa, sai mu rasa leburori nan gaba. To sai aka yi tsari cewa to idan aka yanka wannan shekarar, to shekara mai zuwa kuma ba za a yanka ba. Allah sai ya kawo Annabi Harun a shekarar da ba a yanka, saboda ibtila'in da Allah ya kawo Annabi Musa sai ya zamo a shekarar da ake yanka, dan Allah ya nuna shine Allah ɗin. Kai, Allah shine maganin shiki. Wato wani mutum ne, azzalimi ne, yana cuce-cuce, yana cuce-cuce, yayi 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 cutai, yayi satar. Allah ya tsawaita rayuwarsa, ya rasa kafa, ya rasa ido, gashi nan a tsugune, shi da kansa sai ce kai, Allah ba ganin shaki. Ya ce wai yanzu wane ne a tsugune ba kafa ba ido? To Allah shi ne maganin shaki. Allah ya nuna wa Fir'auna to ba ma a gama garin gida zai girma ba, kai za ka rene shi, ya ci abincin gidanka, ya sha abin shan gidanka, ya kwanta shimfiɗar gidanka, kuma ƙarshe ya zamo shi ne sanadinka. Don Allah ya nuna shi ne mai ikon komai. To saboda haka malamai suka ce wannan shi ne tsiratarwa daga ainihin babban bakin ciki da Allah subhanahu wata'ala ya musu. Ya ce wa nasarnahum fakanu humul ghalibin, kuma sai muka taimaka musu. Kun ga Allah sai ya kawo damirul fasli, ba a ce fakanu al-ghalibina ba. Damirul fasl yana fa'idantar da alhasr, takaita abu, ma'ana babu wani mai rinjaye kadai sai su. Kenan kamar aya tana nuna mana babu rana ƙwaya ɗaya tak da Fir'auna ya samu rinjaye ko nasara akan Annabi Musa da Annabi Harun. Don Allah ce fakanu humul ghalibin, sai suka zamo su ɗinnan su ne masu rinjaye. To anan idan muka duba, an koro bayani na tathniya, wa najjaynahuma wa qaumahuma min al-karb al-azim, sai aka ce wa nasarnahum, aka kawo jam'i. To me yasa na aka kawo jam'i ba a ce wa nasarnahuma ba? Wasu suka ce abin da yasa saboda ambatan mutanen su ya gabata, an ce wa najjaynahuma wa qaumahuma. To kenan kaga jam'i ya fara daga biyu a larabci ba kamar yadda ake ta zai yiwu, don Allah ce wa Dawuda wa Sulaimana idh yahkumani fil harfi idh nafashat fihi ghanamul qawm, sai aka ce wa kunna li hukmihim, ba ce li hukmihima ba. To anan dai malamai sun ce dalilin jam'in saboda mutanen su ainihin sun riga sun shigo. Sannan kuma suka ce abu na biyu, watan tseratarwar ba su kaɗai Allah yawa ba, ma'ana ba Musa da Haruna kaɗai bane ba, har da jama'a su ainihin Allah subhanahu wataala wato ainihin ya tserar kuma ya ba su wannan nasara, suka zamo su ne ainihin marin jaya. To an nuna min lokaci, za mu dakata a nan. Abinda muka yi daidai muna fata Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, Abinda muka kuskure muna fata Allah subhanahu wataala ya gafarta mana kuskuren, ya gane da mu daidai din. Mai tambaya ta farko ya ce, malam, meye matsayin wanda ya shar'anta wa kansa wata ibada duk lokacin da ya saba wa Allah a matsayin kafara? A misali, na ce, ya Allah, duk lokacin da na ƙara shan taba to sai na yi maka azumi guda ɗaya, duk kara ɗaya na taba to azumi ɗaya. To a nazar daban, kafara daban. Kafara shine a gindaya wata akuba akan wani laifi, wannan shi ake kira da suna kafara. To wannan Allah kaɗai yake iya ambata wannan, ko manzo alaihi salatu wassalam. Duk abin da manzo alaihi salatu wassalam ya faɗa daidai yake da abin da Allah ya faɗa. To amma bakance wani abu ne wanda ɗan adam zai iya yin sa. To sai dai in muka duba wannan gaskiya, dole ka bashi wato ainihin sifa ta wata ibada ko ainihin wata kafara. Mutum ya ce kawai ya lizamta ba kansa kullum in ya sha karanta ba ɗaya to kuma zai zo ya azumi ɗaya, shi ne kafara. To wannan ba daidai ba ne a musulunci. Abinda mutum zai yi shine tuba daga laifi. Tuba daga laifi, mutum in ya san ya saba ma Allah to ya nemi gafara Allah kuma ya kudurce cewa na daina wannan abun. Amma mutum ya ce kawai ya yanka wata ibada shi da kansa ta zamo ita ce kafara kaza. To muƙaddara ka ce karanta ba ɗaya azumi ɗaya, ina Allah ya baka labari cewa azumin ɗaya zai maka kafarar shan karanta ba ɗaya? Ina Allah ya faɗa maka wannan? Allah bai faɗa maka wannan ba. Ita kuma kafara Allah shi yake shata ta domin ita ce za ta zamo kafaran wancan laifi, ka kuma Allah bai faɗa maka wannan ba. Saboda haka wannan gaskiya ba daidai ba ne. Ya ce, malam, a goman ƙarshe ana yin sallar tarawih asham kuma ana yin tahajjud. To malam, wacce ya kamata a riƙe ko sai na yi dubbiyin kullum? To da tarawihi da tahajjudi duk sunansu sallar dare, bambanci ne na suna. Wannan abin da yasa aka ce at-tarawih, su mutanen Makka suna tsawaita tsayuwa, za su yi dogayen raka'o'i huɗu wanda wasu ma suna dogara akan sanduna saboda tsawaita tsayuwa. To in suka yi wannan sai su ɗan zauna, su ɗan sarara, su ɗan huta na wasu 'yan mintuna kafin su koma. To sai ake cewa at-tarawih, ma'ana ba rai iska, ma'ana ba kai hutu. To shi ake cewa at-tarawih. Wannan kuma akan ce at-tahajjud domin al-hujudu tana daga cikin wato kalma ɗaya mai ba da ma'ana biyu, mai ba da ma'ana biyu kishiyoyin juna. Ka iya cewa alhujudu bacci ko alhujudu hana ido bacci. To aka ce at-tahajjud shine ka ce sallah ta hana ido bacci, domin galibi sai an yi bacci za a taso a yi, ko kuma lokacin da ake yin ta ga al'ada lokaci ne da aka saba ana yin bacci. To duk dai sunan su sallar dare. To abin da malamai suka ce, idan har mutum zai iya yin ta ƙarshe ƙarshen dare yafi, domin shine lokacin da Allah yake yi kuwa, wa zai kiraye ni na amsa masa, wa zai roƙe ni na bashi, wa zai nemi gafara ta in gafarta masa. Shi yasa Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, lokacin da ya sanya Ubay bin Ka'ab ya zamo shine limami ɗaya na mutane, to suna yin sallar ka iya ko dai farkon dare ko tsakiyar dare, da ya zo ya ce ni'matil bid'atu hadhi, sai ya ce wallati yanamuna anha khair. Amma wadda suke yin bacci daga barin ta ita tafi, ma'ana wadda da sai an yi bacci an tashi ta ƙarshen dare ita ce ainihin tafi. To idan ba za ka iya ka yi tarawihi kuma ka yi tahajjudi ba, to ni abin da zan baka shawara, in har za ka iya tashi ka yi ta ƙarshen daren, to ta ƙarshen daren gaskiya tafi, saboda maganganu da malamai suka ambata da kuma athar wanda suka nuna wannan. Malam, muna so a ilmantar da mu dangane da ladubban yin addu'a da kuma yadda ake yi. Ladubban addu'a. Akwai wani littafi, mun san littafin Hisnul Muslim, to akwai wani kusan girman su ɗaya sunansa Addu'a. Za a gansa da koren baya da ɗan yala rubutu, kusan girman su ɗaya da Hisnul Muslim. To ya kawo ladubba na addu'a masu yawa. Addu'a malamai sun nuna cewa ana la'akari da lokuta, akwai lokuta masu tsada wanda addini ya ambata. Thuluthin dare na ƙarshe tsakanin kiran sallah da iƙama, mutum ya zamo ya ci halal kuma ya addu'a wadda yake ta alkhairi ba ta sharri ba.
Lokacin da zakara ya yi ƙiƙiriki, lokacin da mai azumi ya sha ruwa. Kuma in so samu ne ana so mutum ya zamo a cikin tsarki, bai zama wajibi ba. Kuma ya zamo akwai hudurul qalb, ma'ana halarto da zuciya. Zaka zama kana rabbana atina fid dunya hasana, amma can wani abin kake ta lissafi, bakinka ne kawai yake faɗa. To hadisi ya ce ba a karɓan addu'a daga rafkananniyar zuciya. Ba na ji cewa yanzu ko da wani babban mutum ne zaka zo kana gane da shi kuma kana ɗan latsa waya, kai ko da abokinka ne zai ga cewa gaskiya dai baka ɗauke shi da muhimmanci ba. Za a yi kuna tattauna kana chatting, ko dai a tattaunawa ko a chatting din misali. To balantana kuma kace kana roƙon Allah amma kuma kana wani lissafi daban. To ana buƙatar hudurul qalb, zuciyarka ta dinga mutabaka da bakinka. Abinda bakinka yake furta wani Allah yi mun kaza ko raba ni da kaza, to zuciyarka ita ma tana haro wannan, tana kwatanto wannan abin. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.